الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da uku na ce ai, wanda ya dace da yammaci na 10 ne ko nawa ne, wanda ya dace da yammaci na 10 ga watan 1 shekara ta 1999. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Nur, yau kuma za mu tashi farkon suratul Furqan. Amma kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wani bawan Allah yake cewa yakan ji ana cewa dangane da masu aikin haji akwai wani abu da ake kira miƙati, wato wurin da mai aikin haji zai ɗauki niyya. Kuma ya ji an ce mu 'yan Najeriya miƙatinmu yana cikin ruwa, to yaya mutum zai ɗauki niyya kenan a wannan wuri? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta harshen manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da miƙati guda biyar: Zulhulaifa na mutanen Madina, Yalamlam na mutanen Yaman, da kuma Zatu Irq na mutanen Iraq, da kuma Juhfa na mutanen Sham, da kuma sai Karnu Sa'alib wanda yake na mutanen Najd. Guda nawa kenan? Biyar. Shine wanda ke cewa irqul iraqi yalamlamun yamanun wa dhulhulaifata yahrumul madani wa shamu juhfatu in mararta biha wa ahlu najdin qarnu fastabili. Guda nawa kenan? Biyar. Mu namu yana cikin ruwa, wato Juhfa kenan. Akwai garin da yake daura da shi a halin yanzu wanda daga nan ake ɗaukan miƙati, ana kiransa da suna Rabigh. Rabigh. To mu tun da jirgin sama muke tafiya, ya kamata mu kenan? Alhazan mu kashi biyu ne, ko wanda za su tafi da wuri ko wanda za su tafi a ƙarshe. Wanda za su tafi da wuri, wanda za su je ba a riga an rufe Madina ba, dama daga airport za su sa su a jiragai, a sa su a motoci, za a tafi da su Madina. Wannan ba su da matsala, domin in sun tafi Madina za su ɗauko niyya da ihrami daga inda mutanen Madina ke ɗaukowa, Zulhulaifa, wurin da a yau ake kiransa Abiyaru Ali. Daga can za su ɗauko, ba su da matsala. Wanda suke da matsala waɗanda za a ɗauka daga ƙarshe, sun je an riga an rufe tafiya Madina, kai tsaye daga filin jirgin sama na Jidda za a tafi da su Makka. To galibin su ba san ihrami sai sun je Jidda. To da zaran sun je Jidda kuma sun wuce miƙati, wanda in muka bi ka'idar mazhabar Malikiya, duk wanda ya yadda ya wuce miƙati sannan ya ɗauki ihrami sai ya yanka. An fahimta ko? Saboda ya riga ya wuce miƙati. Ta yaya za a yi aurore wannan matsala? Yadda za a yi warware wannan matsala ɗaya ce daga cikin biyu. Mun taɓa tattauna wannan ƙarƙashin hukumar alhazai ta jihar Kano, muka yi rubutu a rubuce kamar za a gudanar da wani abu, amma ƙarshe bai gudana ba. Cewa ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ya zanto an yi yarjejeniya da su hukumomin ƙasar Saudiya, duk alhazanmu da za su je daga ƙarshe wanda ba za su samu wucewa Madina ba, suna sauka a Jidda, da an ɗauke su a manyan motocin nan a tafi da su Rabigh, dan shine miƙatunmu. Su je can su yi wanka su sanya ihramin su, daga can sannan a tafi da su Makka, ba matsala kenan. Sun wuce miƙati amma in sun dawo masa sun je sun yi, ba matsala kenan. Na biyu, ko kuma daga nan gurin hukumomin alhazanmu na dukkan jiho, na hukumar alhazai ta ƙasa ta tattauna da dukkan hukumomin alhazai na jiha kan cewa duk wanda aka tafi su da ƙarshe an samu labarin tabbacin an riga an rufe tafiya Madina, to daga nan gurin su sanya ihramin su daga filin jirgin saman da za su tashi, su cire kayan gida su sa ihrami. Da an je daidai wurin a jirgi, dan ana isa wajen waɗansu mintuna kafin a sauka a Jidda. Idan mutum ya shiga jirgin saman Saudiya ya tafi Umara, in sun zo daidai wajen suna sanarwa turanci da larabci cewa an zo wurin ɗaukar ihrami, saboda haka kowa ya kudurniya. Kaga yan alhazai suka yi wanka daga nan suka sanya ihrami, da an je daidai wurin sai a sanar da su cewa to an zo wurin ɗaukar ihrami, ko nan da minti 5, da minti 5 mai zuwa an zo wurin, saboda kowa ya kudurniya ya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik. Shikenan an warware matsalar. To.
To amma ita gwamnati bata damu da harkar addini ba, ta ƙyale mutane su, kuma galibi malaman da za a ji fatawarsu su kuma sun yi shiru, waɗansu ma suna ganin ita kanta Jiddan miƙati ce, Jidda ko ba miƙati ba ce ba. Duk majammul fiqhi na Rabita sun tattauna wannan matsala, Jidda ba miƙati ba ce ba. Duk malaman ƙasar Saudiya wanda ƙasar ta shafe sun ce duk Jidda ba miƙati ba ce, duk wanda ya je Jidda ya riga ya ƙetare miƙati kenan. Saboda haka sai mutum ya kiyaye wanda zai umara ko aikin haji, ya tabbatar cewa ya ɗauki niyya kafin miƙati. In ma dai da an sauke ka tafi Rabigh, ka nemi ɗan taksi ya san ina ne Rabigh, ya kai ka kaje ka yi wanka ka taho. In ma kuma tun daga nan ka yi wanka ka sanya ihrami. Lokacin muna ɗalibai in za mu koma hutu daga airport na Kano za mu yi wanka ko daga gida, da mun shiga jirgi an kusa sauka duk sai mu cire kayan mu riga mu sa ihramin mu cikin jirgi. Ana zuwa daidai wajen ana ba da sanarwa muna yin niyyar umara, tunda sai mun bi ta Maka kafin mu wuce Madina. Wannan shine abin da yafi zama daidai, yafi kuɓuta. Abin da zai baka mamaki shine alhazan Togo da alhazan Misra da alhazan ina ne, in dai an kai su daidai lokacin da ba za su wuce Madina ba, wallahi suna sauka daga jirgi kowa da ihramin sa, sun riga sun ihrami tun cikin jirgi. Amma mu nan Najeriya babu tsari, haka ake tafiya kara zubi. Allah ya tsare mu. Tambayar ta biyu ce ya halatta ya aure wato yar wan mamansa, wato wan mahaifiyarsa kenan, yana da ya halatta ya aure ta, ya halatta ya aure ta. Wai mutum ne harkar ya gudanar da ya riƙe babban mukami a cikin harkar gwamnati, sai kuma ya ɗauki kuɗi ba ta hanyar da shari'a ta tanada ba, ya zai yi kenan? Yadda zai shine zai mayar da waɗannan kuɗin gaba ɗayansu. Idan kuma ya gudanar da su ya yi harkar kasuwanci, to sai uwar kuɗin dama dole ya mayar wa gwamnati, ribar sai raba gida biyu, rabi ta gwamnati rabi tashi ta wahalarsa. An fahimta ko? Kaddara mutum ya ɗauki miliyan 3, bai ɗauka da yawa ba, miliyan 3. To da ya ɗauki miliyan 3, to sai ya zo ya investin ɗin waɗannan kuɗaɗe, sai suka zanto miliyan 4. Da ya investin ɗin su su zama miliyan 4, to kaga zai mayar da miliyan 3 na gwamnati, miliyan 1 ita ce riba, sai su raba shi da gwamnati, 500,000 na shi, 500,000 na gwamnati. Wannan sai kaga ranar tashin kiyama ba laifin komai a kansa, duk sallarsa da azumin sa ladan yana nan nashi shi za a ba. Amma duk wanda ya mayar da miliyan 3 na nan gurin, a can gurin ladadakin sallarsa da azumin sa za a ɗauka duk a baiwa talakawa da ka zalunce su. Wannan ya ce yana karantar da matarsa amma yana da matsala, shine wato wai ko sautin ta yaji wai sai ya mazi matarsa, idan ya ji muryar ta shikenan sai ya mazi. To ya halatta ya karantar da ita cikin azumi ko kuma a bar karatun sai an gama azumi? Ka bari sai ka gama mana. Wannan yake cewa mutum ne ya auri kanwarsa ba tare da ya san kanwarsa ba ce ba. Wato kamar mahaifiyarsa ta yi aure wani gari, ta je ta haihu ɗaya, sai suka rabu da mijin, sai ta baro ɗan a can wurin, sai kuma ta dawo nan garin, sai ta zo ta yi aure a nan. Shi kuma sai wato aka aure aka haifi kanwarsa a nan. To wata rana sai suka haɗu da wannan kanwar tashi, gari ɗaya ya haɗa su, ya aure ta ba tare da ya san kanwarsa ba ce, har sai da suka haihu. To daga baya sai salsala da binciken kai ɗan wane ne, ke ƴar wace ce, daga gari kaza kuke, har sai aka gano cewa kannan wato ya da kanwa ne. Me ya hukuncin auren su? Daga lokacin da suka ji in fasakha nikahu tilqaiyan, aure da kansa ya lalace, ba wai sai an yi saki ba. Abin da suka yi na baya ba a kiran shi da suna zina, tunda akwai shubha, ba za a yi musu haddi ba. Dan da suka haifa ko ba shege ba ne, dan sa ne shi wannan. Daga lokacin da suka ji kawai sai a rabu, sai a yi istighfari. Mai tambayar ƙarshe shine wanda yake cewa wai gaskiya ne malam kana da wata sabuwar mazhaba taka ta kanka? Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne ba. Sai dai kawai abin da zaka ce, kila zaka je ina faɗin wata fatawa ta saba wadda ka saba ji a ka'idar malikiya. To wannan kuma ka'ida ce ta ilimi ta karatu ta kawo haka. Mutane ana kasa su kashi uku ne dangane da alakar su da mazhaba. Imma wanda yake bai halatta bai riko da mazhaba, imma wanda yake tilas ya riko da mazhaba, imma wanda yake dan tsaka tsakiya a wannan bai na zalika kenan ko. Shi wanda yake bai halatta bai riko da mazhaba shine mutumin da ya kai matsayin ijtihadi, baya halatta ya karɓi maganar wani kai tsaye, shi zai ciro da kansa. Na biyu, wanda yake shi bai kai matsayin ijtihadi ba, amma yana da ido a karatu da harshen larabci, ta yadda zai ɗauki maganar Imamu Malik da ta Imamu Shafi'i idan sun saba ya gwara ya ga wacce tafi ƙarfin dalili sai ya karɓi mai dalili. Wannan ba a kiransa mujtahidi, ana kiransa muttabi'i.
Wato shi yana bin dalili ne ina yake. Na uku shine wanda yake baya iya rarrabe komai, shi sai dai ka faɗa masa ya aiki. In ka ja larabci ma zai iya cewa sadaqallahu alazim, ya ɗauka aya ka ja. To wannan babu yanda za a ka ce ya ijtihadi ko ka ce ya gwara maganar wani da wani. Shi dai abin da aka ce wajibin sa ya nemi malamin da ya yarda da ilimin sa da tsoron Allah sa ya masa fatawa, shike ne je ya aiki da ita. Saboda kaga wannan na ƙarshen dole ne ya bi maza, dole ya takalidanci. Dama abin da ake nufi da bin maza ba shine takalidanci. Abin da ko ake nufi da at-taqlid shine al-akhdhu bi qawli fulan duna ma'rifati dalili. Kai riko da maganar wani ba tare da ka san ina ne madogararsa ba. To kai dama baka da bukatan ka san dalili tunda kai baka iya haddace dalili. Saboda haka duk wanda kai da tsoron Allah sa sai ya gina ka akan fatawa ka tafi. Sai dai ta akai ka nemo mai tsoron Allah, ilimi tsoron Allah, sai ka bi shi sai ku tafi. Amma wanda yake muttabi'i baya halatta yayi takalidanci. Duk wanda yake da ido a harshen larabci wanda zai iya gwara maganganun malamai ya ga wace tafi ƙarfin dalili, ya zama tilas ya gwara ya bincika ya ga wace ce tafi ƙarfin dalili ya bi. Wannan shine tilas ɗinsa. Duk wanda ya kai matsayin ijtihadi baya halatta ya karɓi magana wani ya aiki da ita, dole ya ijtihadi ya aiki da ijtihadinsa. Haka Allah ya bautar da mutane. Wannan su ne ka'idoji da malaman usulul fiqh suke faɗa, suke shimfiɗawa cikin littattafan usulul fiqh. A wannan ka'idar muke tafiya a kai. Wanda bai fahimci wannan ka'idar ba sai ya zarge mu dan saboda shi bai fahimci abin da muka fahimta ba. Da ya nemi bayani da an yi masa, amma ba ni da wata mazhaba ta wata kaina. Mazhaba ta mazhabar Ahlus sunna wal jama'a. Duk wani malami na sunna da ya tafi akan wata fatawa yake da dalili mai ƙarfi, za mu bi ta akai. Daga lokacin da muka gane kuskure ko hadisin da aka dogara akai da'ifi ne, sai mu ajiye ta mu karɓi hadisi sahihi. Haka Allah ya bautar da dukkan duniya, ba wanda aka ce ya bi Imamu Malik ko ya bi Imamu Shafi'i ko ya bi Abu Hanifa ko ya bi Layth bin Sa'ad. Idan ka ce dole ne bin waɗannan, yaya za ka yi da musulman farko su Abubakar Siddiq da sun zo kafin a haifi waɗannan shugabannin mazhabar? Ya za ka yi da tabi'ai sun zo kafin a haifi waɗannan shugabannin mazhabar? Addinin su yayi, musuluncin su yayi, su ƴan malikiya ne, ƴan shafi'iya ne, ƴan Abu Hanifa ne, ƴan Ahmad bin Hanbal ne, ƴan wane ne su? Kitabu da sunna. To shikenan ya ishe mu. Za mu tashi kan Suratul Furqan. Suratul Furqan sura ce wadda take Makkiya, tana kunshe da ayoyi 77. Babban abin da take magana a kai, wato akwai mukarana tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, kyakkyawan makoma ta 'yan aljanna da bayanin mummunan makoma ta 'yan wuta, da kuma mukarana tsakanin halayen annabawa da waɗanda suka yi ja'in ja da su, haƙuri da juriyar annabawa wajen kiran mutane da kuma ta'annuti da mutane din suka rinka yi musu. Kaɗan daga cikin darasin da za ta bar kenan. Can ƙarshe kuma za a yi bayani kan sufofin mummune na gari kamar yadda za mu gani. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana. Tabaraka albarkatunsa sun yawaita, ko kuma ka ce siffofinsa na kamala sun yawaita. Wa allazi nazzala al-furqana ala abdi, wanda ya saukar da al-furqan a bisa ga bawansa, liyakuna lil alamin nazira, domin ya kasance mai gargaɗi lil alamin ga dukkan halittu. Al'alam shine ma sai wallah, duk abin da ba Allah ba. Amma nan an keɓanci annabi da ya gargaɗi da mutane da aljanu. Shi annabi ne da aka turo shi zuwa ga bil adama da kuma aljanu gaba ɗaya. Idan an ce alfurqan suna ba shi ma'ana guda biyu, ko dai alfurqan abin da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, yufarriqu bainal haqqi wal batil, ko kuma alfurqan yani allazi anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala mufarraqan munajjaman, abin da Allah ya saukar a rarrabe, wa qur'anan farqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Shi wannan alqur'ani mun saukar da shi kashi kashi inji Allah.
Yau a saukar da aya 10, wata rana 20, wata rana sura guda, wani lokacin ma a ɗauki kwanaki ba a saukar da komai ba. Shine furqan din, abin rarrabawa gida-gida, ko kuma alfurqan din wanda yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda yake rabewa tsakanin tafarkin shari'a da kuma kishiyarsa. Allah ya saukar da shi ala abdihi, akan bawansa. Bawa ɗin nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li yakuna lil alamin, dan shi bawan ya zanto naziran, mai gargaɗi, lil alamin, ga halittu gaba ɗaya, wato mutane da aljanu. Allazi lahu mulku samawati wal ard. Shi ubangijin da ya saukar da alqur'anin nan shine wanda yake mallakar sammai da kasa gaba ɗaya. Walam yattakhiz waladan, da dai bai riƙe da ba, yafi ƙarfin a ce ya riƙe da. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, baya da wanda yake tarayya da shi a cikin harkar mulkin sa. A ce ga wani na taya Allah mulkin sama ko mulkin kasa, ko ga wani na mallakar wani sashi na duniya sauran kuma Allah ne, babu wannan. Wa khalaqa kulla shay'in, shi Allah shine ya halicci kowane irin abu. Babu yanda za a yi halittar ka kuma ya zanto abokin tarayyar ka cikin mallaka, sai dai zanto bawanka. To Allah ku shine ya halicci kowa cikin dukkan halittunsa. Fa qaddarahu taqdira, kuma ya kaddara kowane yana abu matuƙar kaddarawa, ma'ana ya daidaita shi daidai da abin da aka halicce shi domin sa. Da aka halicci raƙumi domin a ɗora masa kaya, a yi masa laftun kanwa, sai aka yi shi da ƙarfi. Da aka halicce shi domin ɗan adam ya amfana da shi cikin sahara, sai aka ba shi juriyar kishirwa, sai ya sati biyu ba tare da ya buƙaci ruwa ba. Allah ya kaddara shi a wannan tsarin. Tumaki da shanu kuma, su kuma da aka halicce su da tsarin da ba wannan ba, sai aka ba su nama lafiyayye sama da na raƙumi din, sannan kuma aka ba su nono wanda ɗan adam ke amfana da shi. Tumaki kuma aka kara musu da gashi wanda ɗan adam ke iya amfani da wannan gashi ya sarrafa shi, ya yi bargo, ya yi rigar sanyi, ya yi safa ta kafa ko ta hannu. Duk komai Allah ya kaddara shi matuƙar kaddarawa, shine fa qaddarahu taqdira. Dan adam da aka yi shi domin bauta, sai aka bashi hankali sama da sauran dabbobi, sannan kuma aka sa shi ya zanto mai magana, yayin da raƙumi da doki da alfadari da jaki ba sa magana. Saboda shi dan adam shine mukallaf, abun dorawa shari'a, wanda ko ake dorawa shari'a shi ya dace ya rinka magana, dan ana bukatan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wanda ba dora masa ko ba lalle ne yayi magana ba, ko zai yi da salo irin nashi a irin yadda Allah ya tsara masa. Shine fa qaddarahu taqdira. Sai Allah ce
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Wattakhadhu, su kafirai sun riki alihatan, alloli, min dunihi, koma bayan Allah. Wato wannan shine fasara, an gabatar maf'ul bihi nan gurin gashi, wato jar wal majrur kenan. Wattakhadhu min dunihi alihatan, sun riki alloli waɗanda suke bautatawa waɗanda ba Allah ba, wanda su waɗannan allolin yana daga cikin siffar gajiyawarsu da kasawarsu, la yakhluquna shay'an, ba su iya halittar komai. Wa hum yukhlaqun, su ne ma ake halitta. Ka'ida ba abin da zai zama ilahu sai in ya zanto al-khaliq. In bai zama al-khaliq ba, huwa makhluq, to shikenan la yastahiqu an yakuna ilahan bi hali min al-ahwal, babu yanda za a iya zanto ilah, abin bauta. To amma tare da haka, dan saboda zaluncin su, sai suka ɗauki siffa ta, wato suka ɗauki ibada suka bayar ga gajiyayye mai kasawa, shine al-makhluq, wato abin halitta din. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran. Su waɗanda aka riƙa din ana bauta musu ba sa iya mallakarwa kansu cutaswa, wala naf'an, ba sa iya mallakarwa kansu amfanarwa, wala yamlikuna mautan, ba sa iya mallakan mutuwa, wala hayatan, ko rayuwa, wala nusuran, ko farfado da mutane bayan mutuwarsu, dawo da rai jikin bil adama, duk ba su da ikon wannan. Yanzu waɗannan ayyuka duk gaba ɗayan su keɓantattun al'amura ne, yana daga cikin alkhasa'isul uluhiyya kenan. Kafin abu ya zama ilahu dole ya zanto ya keɓanta da cewa zai iya kashewa, zai iya rayarwa, zai iya wato ainihin farfado da rai bayan rai din ya mutu, sannan kuma zai iya cutaswa, ya iya amfanarwa. Duk abin da baya iya wannan to bai cancanta a bauta masa ba kenan. Sai Allah ce
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون وقد جاءوا ظلما وزورا.
Su waɗanda suka kafirta sun rinka cewa in haza illa ifkun. In wannan nafiya ce kenan. In haza yani ma haza, wannan alqur'anin ba komai ba ne illa ifkun, face kirkira. Iftarahu, shi annabin ya kirkiro shi da kansa. Zuwa ya zauna yayi tunani kawai ya tsaro magana ya ce wahayi ne daga wajen Allah. Kaji dan Allah irin wannan ta'annuti. Wa anahu alaihi qaumun akharun, waɗansu mutane daban kuma sun taimaka masa wajen su ƙara masa basira akan basirarsa, hikima akan hikimarsa, har suka tattara suka ƙero wanda alqur'ani yadda kuke gani shi haka. Faqad ja'u zulman wa zura. Allah ce hakika sun zo da zalunci, sun zo da ƙarya, mabayyaniyar ƙarya. Zalunci ne dangana alqur'ani zuwa ga wani Allah. Ƙarya ce tsabagenta, ƙarya ce madararta, ba ta da sirkin komai, jingina wannan alqur'ani zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ce
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Wa qalu, kuma suka sake faɗa cewa asatirul awwalin iktatabaha. Shi wannan alqur'ani asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko waɗanda suka wuce, tatsuniya ce irin ta mutanen da. Iktatabaha, ya nemi a yi masa shifta ya rubuta. Iktataba shay bi ma'ana talaba an yaktubahu min ghairihi, talaba an yastansikhahu wa yanqulahu min ghairihi, shine iktatabaha. Wato ya zo wurin wani ya ce kai, na ji ka iya tatsuniya mai daɗi, faɗa in ji, ana faɗa shi kuma yana rubuta, wai shine iktatabaha. Kaji dan Allah yadda suka aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hiya tumla alai, wa an rinka masa imla'in waɗannan tatsuniyoyin bukuratan wasila, safa da yamma. Aka sa masa time table na safa daban na yamma daban, yana zuwa ana faɗa masa tatsuniya yana rubucewa har ya har hada Qur'ani a wannan siffar. Sai Allah ce kul, ka ce da su, anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya saukar da wani alqur'ani shine wanda ya san sirrin da ke cikin sammai, ya san sirrin da ke cikin ƙasa, ma'ana ya san gaibu a sama da ƙasa, banda shi ba wanda ya san gaibu. Innahu kana ghafurur rahima, kuma lalle shi Allah mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Abin da ke nuna alqur'ani lallai daga Allah yake, a ciki akwai kisoshin adawa da samudawa da irama zatul imad allati lam yukhlaq mislaha fil bilad da sauransu, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai zamani da su ba. Ta ina ya samu? Su ma waɗanda ake zargin sun faɗa masa ba su yi zamani da su ba, in ma waɗansu suka faɗa musu, su ma waɗancan ba su yi zamani da su ba. Domin yanzu misali an yi adawa, an yi samudawa, aka zo aka yi fir'auna, duk kuma aka dammara su yadda Allah ya faɗa, ya ce ba a samu ragowar su a ban kasa ba. To wa yake can ya ga lokacin da aka dammara su ya labartawa ɗayan, shi ma ya labartawa na bayansa, shi ma ya labartawa na bayansa, har abin ya zo ga annabi. Kaga babu wannan silsilar, babu wannan isnadin, babu shi. Da Allah ce kazzabar samudu wa adun bil qari'a, fa amma samudu fa uhliku bit taghiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakhkharaha alaihim sab'a layan wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Shin kun ga sauransu? Ba ku ga sauransu ba. To in ba a ga sauransu ba, wa ya ga abin da aka yi musu ya zo ya faɗa? Ashe annabi ba da wannan labarin abu ne ma da ke nuna shi manzo ne daga wajen Allah kenan. Daga ina zai samu wace taskar labari, wata kafar watsa labarai, wani kamfanin dillancin labarai zai sanar da shi wannan? Allah kuma ya tabbatar wanda suka zo bayan adawa da samudawa daga cikin al'ummar da suka biyo bayan su ba su ba, ba wanda ya san sai Allah din. Alam ya'tikum naba'u allazina min qablikum qaumi nuhin wa adin wa samud wallazina min ba'dihim, sai ya ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Allah nan da ya sani shi zai labarta. Dan haka sai ya ce kul, ka ce da su, anzalahu, wanda ya saukar da wannan alqur'ani, allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, shine wanda ya san sirrin sama da ƙasa, abin da ya gudana a duniya daga farkon ta zuwa inda kake ya sani, dan haka yana da dama ya labarta maka shi. Abin da ya zo a faru a sama daga farkon duniya zuwa inda kake ya sani, dan haka yana da dama ya labarta ma shi, banda shi ba wanda zai iya baka labari. Shi.
Yasa duk lokacin da aka kawo kisar waɗansu annabawa ko wani kisar wani abu mai ban mamaki, sai Allah ce da annabi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk, ko zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, ko kaza kaza kaza, wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amr, wa ma kunta bi janibi turi iz nadaina, wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladayhim iz yaktasimun. Baka nan lokacin da aka yi kaza, baka nan aka yi kaza, baka nan aka yi kaza, to ya aka yi ka sani kenan ta fuskar wahayi. Anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafurur rahim. Sai Allah ce
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Suka ce mali hadhar rasuli, a ka'idar rubutu da ya kamata li ɗin nan a hada ta da haɗin li hadhar rasul, to amma sai aka yi li din daban, ma istifhamiyya daban, li daban. Haka sahabbai suka rubuta alqur'ani, saboda rubutun qur'ani rubutun da aka gira shi akan ar-rasmul Usmani, ka'idar rubutu na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da al-khattul imla'i wanda muka saba yin ta'amuli yau da shi a cikin larabcin yau. Wato za a ga abin da inda a qur'ani ne ga yadda zaka rubuta, a larabcin yau da gobe ga yadda ake rubuta, kuma kalmar ɗaya ce. In zaka rubuta as-sala sai ka yi alifun lamun, sai ka yi sa, sai ka yi la, sai kuma ka yi waw, sai ka yi aluja a kansa, sai kuma ka yi takuri. Wannan a cikin qur'ani kenan. Amma idan a wajen alqur'ani fa da ka alifun lamun ka yi sadi, sai ka yi lam alif, ba lam alif kenan ba, sai ka yi takuri, as-salatu kenan. Gashi duk lafazin ɗaya ne. A larabcin yau da gobe haka zaka rubuta, in qur'ani ne ko dole haka zaka yi kai daidai. Da haka aka gada daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga lamun din da khatul imla'i ne da sai a haɗe ta da ha ma li hazar rasul, amma sai aka yi mali lamun din daban, sannan hazar rasul kuma daban. Wa qalu suka rinka cewa ma li hazar rasul, wannan wani irin manzo ne, ya akulu ta'ama yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq kuma har yana tafiya kasuwa ya wuce fanin gidansa shi da kansa. An taɓa yin manzo da haka? Laula unzila ilaihi malakun, dan me ba a saukar masa da mala'ika tare da shi ba, fa yakuna ma'ahu nazira, dan ya zanto mai gargaɗi tare da shi, ya rinka gaskata shi. In ya zo ya faɗa mun ce ƙarya ne, sai mala'ika ya ce a'a ba ƙarya ba ne gaskiya ne, to sai mu yarda. Wa haka suke so a yi? Da can kuma a wurin sun ce laula unzila alaihi malak, su so suke gaba ɗaya wahayin ma ya zanto mala'ika aka turo. To yanzu wai sun sassauta, an yadda annabin ya zo amma mala'ika ya zo ya masa shaida kuma. Wai sun sassauta kenan. Sai Allah ce
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Suka ce au yulqa ilaihi kanzu, ko kuma in ma ba a turo mala'ika tare da shi ba, Allah kalli a aiko masa da wani kanz, wata taska ta dukiya daga sama. Aw takuna lahu jannatun, ko ya kasance yana da gona ma kekiya, ya kulu minha, wadda da ita ne yake samun ci da sha kuma ya ciyar da iyalinsa. Wa qala adh-dhalimuna, az-zalimun da suka ce in tattabi'una, ba kowa ba kuke bi fa, suka ce da mummunai ba fa wanda kuke bi illa rajulan mashura, face mutum wanda an sihirce shi, dangi ya bata marai, allolin mu ya bata marai, suka yi masa baki, shi yasa ya zo na sambatu. Haka suka ce wa an sihirce manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce unzur, duba ka gane kaifa darabu lakal amsala, ka duba ka yadda suka buga maka misalai, su misalta ka da hauka, su misalta ka da kaza, duk siffofi na kasa sun tura annabi sallallahu alaihi wasallam. Fadallu, suka bata, fala yastati'una sabila, babu yanda za a yi su sami ikon shari'a. An fahimta ko? Tunda kaga galibin su ba wai suna kin manzo sallallahu alaihi wasallam ne dan tuhumar hankalinsa ko dan tunaninsa, sun yadda shine aqalul aqilina, mafi hankalin masu hankali, shine mafi amincin masu amana, da kansu suka sa musu suna al-amin. Da haka Allah ce wa hum yan'auna anhu wa yan'auna anhu, yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa yanhauna anhu wa yan'auna anhu Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wato za su hana a yi imani da shi, amma in za a cutar da shi ba sa so. Wato kamar su Abu Talib kenan, waɗansu daga cikin su sun yarda da gaske ke fa, amma sun ki ba da gaskiya da shi saboda cimma wata manufa kawai. Waɗansu su saboda hasada, waɗansu su saboda kar su rasa mulkin su, kar su rasa matsayin su. To dole ne sai sun nemo wata kalma za su jefe shi da ita, su cutar da shi da ita, ba dan kowa ba dan su hana mutane bin sa. Shi yasa har kullum wanda yake kin ka dan bai fahimce ka ba yana da sauƙin al'amari sama da wanda yake kin ka bayan ya kammala fahimtar ka. Wanda yake kin ka bayan ya kammala fahimtar ka da wuya ya iya janyewa in ba Allah ya maka gaman katar ba. Da haka suka ce kullul adawati kad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Wai dukkan wata kiyayya ana sa ran wata rana za a rasa ta, amma wanda yake kin ka dan saboda yana maka hasada ba zai daina ba. Ruwa za ka fada zai ce kaga ya tayar mana da kura, ruwa fa ka fada wa maka tayar da kura, ba dan kuma ba kawai dan shi na kinka. To su suna kiyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kiyayya miraran, da haka su ce masa majnun, da haka su ce masa boka, su ce masa menene, dukkan wata kalma sai su ga idan sun faɗi kaza ya za su kore mutane ga barinsa. Shine Allah ke cewa unzur kaifa darabu lakal amsal, duba ka ga yadda suka buga maka misalai, suka baka sifofi daban-daban. Fadallu suka bata, fala yastati'una sabila, ba za su sami ikon tafarkin shirya ba. Allah ce
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Tabaraka albarkacinsa sun yawaita, allazi in sha'a, wannan da in ya so, wato shi Allah kenan, wanda idan ya so ja'ala laka khairan min zalika, sai ya sanya maka dukiya khairan min zalika, sama da abin da suka nema. Cewa sauka maka da taska daga sama, cewa a baka gona wadda zaka rinka amfana da ita, sai Allah ya baka ninkin ba ninkin wannan idan ya ga dama. Jannatin, sai ya sa maka gonaki, wato tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana cikin su, wa yaj'al laka qusura, ko mai baka makeken gidan sarauta. Qusur kenan, wato jam'i ne na al-qasru. Al-qasru shine gidan sarauta, kamar palace kenan. Idan Allah ya ga dama sai ya maka shi kala kala. To amma duniya din wannan shirme ce, da haka Allah bai zaɓar maka ita ba, sai zaɓar maka lahira. Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Sai Allah ce
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Allah ce bal kazzabu bis sa'a, bal wannan idrabiyya ce, idrab al-intiqali, wato kamar Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin sun ce kaza, sun ce asatirul awwalin, sun ce kaza, to ba ma wannan ba ma sun ma kare ta tashin kiyama ko. Bal bari ma ba ma abin da aka baka labari ba, kazzabu bis sa'a, sun kare ta tashin kiyama. Wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Allah ce mu ko mun tanadi sa'ir, wuta mai rababbaka mai kamawa, wato ga duk wanda ya karanta tashin kiyama. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, ita wutar idan ta hango ma'abuta cikin ta daga nesa kafin a kai su, daga nesa in ta hango su, sami'u laha, sai su rinka jin ita wannan wutar tana da taghayyuzan, wato ainihin tana da wani irin sauti na fushi. At-taghayyuz shine lokacin da mutum ke fushi, fushi ya tsanani, ba za ka ji kirjinsa ma kamar yana motsi ba. To haka ita wannan wutar za a rinka jin sautinta idan ta yi fushi da yawa, idan ta hango mutanen da za ka yi cikinta. Allah ya tsare mu. Wa zafiran, sannan a rinka jin wani sauti mai ban tsoro. Wa idza ulqu minha makanan, idan aka jefa su wani wuri, wani sashi cikin ita wuta din, dayyikan mai matsatsi, muqarranina, lokacin da za a jefa su din kuma suna daure, wato muqarranin wanda an kama hannun mutum an daure a wuyansa haka, hannun nan an daure a nan, wanda an daure a nan, to wannan shine muqarrani ne kenan. Allah ya tsare mu. A haka za a daure su sannan a jefa su ta kafa, kuma a ɗauko ta sai a hada da nan goshi kuma sai a daure.
Nan ga hannu a wuya an daure. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Sannan a ce da su hazihi jahannamu allati yukazzibu biha al-mujrimun yatufuna bainaha wa bain hamimin an. Haka za a jefa su ciki cikin wulakanci. Daidai wannan lokaci da au sai ka ji sun yi kira da babban murya hunalika a wannan lokacin da au suburan, wato sai ka ji sun yi kiran halaka, suna cewa ya kartan mu, ya halakar mu, ya lalacewar mu, ya hasaran mu. Haka za su yi ta kira da babban murya. Duk wannan domin kaskanci ya tabbata gare su kenan. Sai a ce da su me?
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Sai a ce da su la tad'u al-yawma suburan wahidan, a yau ba halaka ɗaya za ku kira ba, wad'u suburan kasira, ku kirayi halaka mai yawa, amma kiran baya da amfani. Ku ce ya kai tanmu, ya lalacewar mu, mun bani mun lalace, so miliyan za ku faɗa, duk shirme ne, wannan ba zai sa a sassauta azabar ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Allah ce kul, ka ce da su a zalika khairun, shi abin da aka baku labari ɗin nan a baya na wuta da irin kaskancin da ke cikinta shine abu mafi alkhairi, am jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun, ko aljanna ta dawwama wadda aka yi alkawalinta ga masu takawa, wanne ya fi wani a ciki? Kanat lahum jaza'an wa masira, ita aljannan nan kanat lahum ta kasance ga su masu takawa ɗin nan jaza'an, wato sakamako, wa masiran kuma ita ce makoma. Lahum fiha ma yasha'una, duk irin abin da suke so a cikin aljanna akwai. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Abin da duk mutum ya da'awar a kawo sai a kawo, kaza ma sai a ce gashi an kare. Shine lahum fiha ma yasha'una khalidina, kuma suna masu dawwama a ciki, babu mutuwa babu tsufa. Kana ala rabbika wa'adan mas'ula, wannan abu ne na alkawali da ya kasance abun roko a wurin Ubangiji. Ma'ana bayan sa mummune suna roƙonsa, suna cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzna yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Shine ma'anan kana ala rabbika wa'dan mas'ula, wani alkawali ne wanda bayi suke roƙon Allah ya tabbatar musu da shi. Waɗansu suka ce a mala'iku ke roƙon wa mummunai, suna masu cewa rabbana wa adkhilhum jannati adanin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim innaka antal azizul Hakim wa qihim sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Mala'iku za su rinka roƙawa mummunai irin wannan addu'ar. Shine kana la rabbika wa'dan mas'ula. Sai aya ta gaba.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Wa yawma yahshuruhum, tuna musu ranan da Allah zai tara su, wato su suwa kenan, su mutane gaba ɗaya, na farkon su da na ƙarshe. Wa ma ya'buduna min dunillah, za a tara su da dangin abin da suke bautawa wanda ba Allah ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su a antum adlaltum ibadi haula, zai tambayi su waɗanda aka bautawa din. Waɗansu sun bautata wa mala'iku, waɗansu sun bautata wa Annabi Isa, waɗansu sun bautata wa Uzairu, waɗansu sun bautata wa waɗansu waliyan Allah daban. Sai a tara waɗannan annabawa da salihan bayi waɗanda ba su suka yi umarni a bautata musu ba. Sai a ce da su a antum adlaltum ibadi haula, Allah zai ce shin ku ne kuka halakar da waɗannan bayin nawa? Am hum dallu sabil, Ko su ne sai kaucewa tafarki ba da yawonku ba, ba da izinin ku ba? Qalu, annabawan da aka bautata mu ɗin nan da waliyan Allah ɗin nan da salihan bayi gaba ɗaya sai ka sun ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka yafi Allah, ka fi ƙarfin a sa maka kishiya. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, bai dace ba mu riki waninka a matsayin abin ƙauna wanda har za mu sa ya bauta mana. Kai ne abin ƙaunar mu, ko ba ma kaunatar kowa sai wanda kace mu kaunace shi cikin mu ne, amma wanda ya bautawa waninka kowa wannan ai bai cancanci ƙauna daga wajen mu ba mu kanmu. Walakin mattatahum, sai dai abin da muka fahimta shine mattatahum, ka dan jiyar da su daɗi, wato ka ba su rayuwar duniya da daula da kwanciyar hankali, ka jiyar da su daɗi, wa aba'ahum, su da mahaifansu, hatta nusu zikira, a maimakon su gode maka dangane da ni'imar duniya da kai masu, sai kuma suka ƙyale zikirinka, ma'ana sai suka ƙyale hukunce hukuncenka da ka saukar ta hanyar manzanka, domin azzikiri na ɗaukan hukunce hukunce na shari'a kenan. Wa kanu qauman bura, suka kasance mutane waɗanda suke halakakku, wato su ne suka zaɓi tafarkin shari'a, tafarkin bata da kansu, ba mu ne muka sa su ba. Wannan shine barranta da mala'iku za su yi, da salihan bayi za su yi, da annabawa za su yi ga dukkan wanda ya bautata musu ba da niyya ba. Haka idan an tashi akwai ayat da take magana akan mala'iku daban, za a tambaye su daban, bayan nan an jimlace su a tambaye wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. A ce da mala'iku, shin waɗannan ku suke bauta a gidan duniya? Qalu subhanak, su ce sarki ya tabbatar maka ya Allah, ba mu suke bauta ba, mu yadda ba da wannan. An gane ko? Wani wurin a tambaye annabi Isa, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah, kai ne kace da mutane su riƙe ka a matsayin abin bauta kai da mahaifiyarka? Wato ita Maryam Allah, kai ma Allah, kuma Allah ya zanto na uku, kai kace musu haka? Annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Yace wallahi ba ni ba ne ba, ba wanda ya ga annabi Isa ya zo faɗa masa wannan. Shugabanninka suka faɗa ma a church, su ma shugabannin suka faɗa musu, su ma shugabannin suka faɗa musu, har a je zuwa ga wanda ya kitsa ƙaryar ta ƙarshe shine Bulus. Daga jin Bulus ka san ai ba za a yi abin kirki ba, shine wanda ya fara kitsa ƙaryan. To sai a je shi kuma kai wa faɗa ma, yadda ka san Samiri ya faɗa wa mutanen Annabi Musa, kazalika sawwalat li nafsi, ba da hujjar da zai faɗa sama da wannan. Daga nan sai ka gane alakar ka da Annabi Isa ta yanke, saboda ka ce wane ya faɗa ma, an tambaye shi wa faɗa ma wane, kai kuma wa faɗa ma wane. A maimakon aje ɗaya daga cikin hawariyun ɗin nan, wanda lokacin da Annabi Isa ce man ansari ilallah, suka ce nahnu ansarullah, kai silsilar bata kai nan ba, wa faɗa ma wane, wa faɗa ma wane, kai kuma ba wane, kai kuma wa faɗa maka Bulus, kai Bulus wa faɗa ma, sai turus. Ya san dai ba Annabi Isa faɗa masa wannan ba, ya tabbatar ba Annabi Isa faɗa masa wannan ba. To daga nan gurin sai labari ya zama bamban kenan. Annabi Isa zai barranta ga barin waɗannan mutane, ce ko alama ba ni ba ne ba ya Ubangiji, a iyakacin rayuwata ga abin da ce su yi, amma bayan ka karɓi rayuwata kuma kai ka san me biyo baya. Yanzu in ka gafarta musu bayinka ne, in kai musu azaba bayinka ne, ba wanda ya ce in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Duk abin da kai ciki ba wanda zai ce maka dan me, bayinka ne, kana da damar ka sarrafa komai a cikin su. To da haka tun kafin wannan rana ta zo ya kamata mutum ya kaɗai ta ubangijinsa da bauta shi kaɗai, kar ya dai sanya ma Allah kishiya. Ai zalunci na ƙarshe ka sanya mutum kishiya, ka sanya ko mutum ka sa masa kishiya ba yana damuwa ba, ko mutum ka sa masa kishiya. Yanzu ga mutum da gidansa da jarinsa da mukaminsa da matansa da 'ya'yansa, sai kawai ya zo ya dawo zai shiga gida, sai gashi kawai je same ka a ciki. Shi san da zuwa kai mai kawo kai ce ya zaka cewa kawo ne can gefen naka nan nawa, ka ci naka in tunawa, ba shine zaman duniya ba. Zai yi tarayya da kai a cikin mallakar gidanka. Ai ba sai inda ƙarfin kai kare ba, duk inda ake ɗaukar lauya a duniya sai ka ɗauka, duk wata takarda ta gida kowace iri ce sai ka binciko ta, kowace kota a duniya sai an je, saboda a tabbatar maka da gidanka kar wani tarayya da kai cikin gidanka. Allah ya mallaki sama ya mallaki kasa, ka sa masa kishiya wajen mallaka sama da kasa kuma. Akwai zalunci da yafi wannan? Abinda fa Ubangiji buga mana misali da abin da muke iya fahimta, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq faman ladzina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Allah ya fifita sashin ku akan sashi ta fuskar dukiya. Wannan aka bashi dukiya da 'ya'ya da mata da motoci da komai, Wannan kuma aka ajiye shi a ƙarƙashin sa ya zanto yaron gida, direba ko mai cefane ko mai wanke-wanke. Yanzu shi mai dukiyar zai so a ce yaron gidansa ya yi tarayya da shi cikin dukiyarsa, ya raba rabi, ya bashi rabin matan, ya bashi rabin ƴaƴan, ya bashi rabin dukiyar. Allah ce fa mallazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Su waɗanda muka fifita ba za su iya mayar da dukiyarsu su yi raba daidai su da bayan su ba, fahum fihi sawa, su zanto daidai wa daidai da su. Za su yarda? Ba za su yarda ba. To dan me Allah ya mallaki sama shi kadai, ya mallaki kasa shi kadai, sai ka zo ka sa masa kishiya? Duk wanda ka sa masa kishiya a matsayin kishiyar Allah, sai ka samu cewa an yi wani zamani da babu shi. To kafin a same shi, waye kishiyan Allah din? Da dukkan dan mishan da zaka samu ka tambaye shi tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Dawud da Annabi Yusuf, wane ne ya fara zuwa a tarihance kamar yadda Bible ya ce? Da ce eh, lalle Annabi Yaqub ya riga zuwa, sannan Dawud, Sulaiman, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Haruna, sannan da ƙarshe Annabi Isa. To madalla, ashe an yi wani zamani da babu Annabi Isa alaihi salam. A wannan lokacin wa yake mallaka sama da ƙasa? Wa ake bautawa a sama da ƙasa? Tsakanin Annabi Musa da mahaifiyarsa wa ya girma wani? Mahaifiyarsa ta girme shi ko? Ta girme shi tabbas. Wannan shine abin da duk mai hankali ya kamata ya yarda da shi. To da ta girme shi sai zanto atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Yace ƙaunarsa ta zo mun tun kafin in san menene ƙauna, da haka sai ta samu zuciya empty sai ta shiga, bana iya kaunartar wata sai ita. Ma'ana da mutum ya saba da soyayya, in wata soyayya ta zo ta biyu ta uku za ta gigita shi, amma wanda bai taba sani ba sai karan farko, to sai wannan ta gigita shi. Ma'ana kamar misali ne na zukatansu suna empty, ba komai, sai aka cusa musu wannan abin. To da kafin ka cire shi sai ka dan sha wahala, amma matuƙar za su baka haɗin kai su saurari Qur'ani su saurari hadisi, magana ta kare. Kuma a buga misali irin wannan na gwari-gwari, dole za su gane, domin za su ce to allolin guda uku ne, Annabi Isa da Maryam da kuma Allah din. To shikenan lokacin da Annabi Isa baya nan allolin nawa ne? To kafin Maryam kuma a haife ta ita kuma, tunda ita a tarihance yar gidan Imrana ce, ba haka ba ne ba? Kafin ita kuma a haife ta fa Allah nawa ne? Ya da yana can ɗaya bai gajiya ba, sai da suka zo za su taimaka masa. Wani irin hankali zai karɓi wannan? Da can shi kadai bai gajiya ba, sai da suka zo yanzu sai su taimaka masa? Ai ba zai yiwu ba. Ya za su zo su taimaka masa? Yanzu ko kai a ce kai da mahaifinka ɗaya kuke, kai da ɗanka ɗan shekara 2 ɗaya kuke, to kaga a nan gurin ko dai shi an ɗaukaka shi an kai shi matsayinka, wanda zalunci ne wannan, ko kuma shi an sas a'a, ko kuma kai an wato an ɗaukaka yaron an kai matsayinka, kaga zalunci ne. Ko kai an rage maka daraja an mayar da kai mai hankalin ɗan shekara 2, kaga an mayar da kai wawa kenan. Cikin biyu dole ne ɗaya aka yi, to kuma kowanne aka yi ya zama zalunci kenan. To irin wannan ya kamata wato a abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya su rinka lura. Wato abin da yake faruwa shine duk kiristan da suke arewacin Najeriya ziga su aka yi cewa in ƴan Borno ne sai a ce Kanuri sun danne ku, ku ne minority, an hana muku yanci. Kullum aka je church abin da ake faɗa kenan, ba wani littafi da ake karantawa don a koya musu ibada ko addini ko zamantakewa. Idan yan Kano ne sai a ce Hausa Fulani sun danne ku, yan Yola a ce Fulani sun danne ku, yan ina ne, haka duk aka ziga su. Sai kun tashi kun zama ɗaya, sai kun kwaci yancin ku, sai kun yi kaza, sai zanto gabar aka dasa musu. Wannan ta sa baka ganin wannan gabar tsakaninka da Kirista waɗanda suke da kudancin ƙasar nan. Za ka fi samun sauƙin mu'amala da su sama da wanda yake arewa yadda yake kinka, saboda kullum yaje church ana zuga shi cewa shi an danne masa yancinsa. To saboda haka ba addinin ake koyar da su ba. To su kuma ya kamata idan suna so su rabauta su tara hankalin su wuri guda, su ga cewa shin haka ba su da basira, sai wani mutum ya taso daga Holland ko daga Ingila ne zo faɗa ma yadda zaka rayu da kai da ɗan uwanka ɗan Najeriya, ya maka wahayin abin da yake so. Mutumin nan da yake cewa an zalunce ka shine fa ya zo ya zalunce ka a ƙasar ka, ya jahiltar da kai, ya sace maka dukkan tattalin arzikin kasa. Yanzu dan Allah turawan Ingilishi da a ce suna da masaniyar akwai fetur, kuna tsammanin za su ba mu yancin kai? Ubangiji ta ala bai bayyanar da shi ba sosai yadda za a gane sai bayan sun tashi ba yadda za su yi. Amma da akwai ba yadda za a yi su ba mu yancin kai.
Ko da ƙasar gaba ɗaya Kirista ce, ba za su ba da 'yancin kai ba. Gajeren misali, Afirka ta Kudu. Bakaken fatan suna kiristancin, fararen suna kiristancin, amma su gallaza musu a mulkin mallaka. A sa su haƙar gwal, idan suka yi zanga-zanga a je a buɗe wani rami a ce ga katon rami akwai gwal ku shiga, suna haƙowa kuma a rufe da su, turo gare su danne su, suna addini ɗaya su yi musu irin wannan fir'aunanci. Kuma a ware church a ce wannan church din na fararen fata ne, wannan na bakaken fata ne. A ina aka taɓa yin masallaci guda biyu a musulunci, a wani birni wanda za a ce wannan masallacin bakar fata ne, wannan kuma na larabawa ne? Babu wannan a musulunci. Amma duk inda ka je yanzu inda ake wariyar mulkin mallaka sai ka samu irin wannan. Yanzu haka a America haka ne, akwai tax da bakin fata bai sai shiga ba a Los Angeles ko a wani wuri makamancin haka. To kaga zaka san wani addini ne wanda baya ɗauke da rahama. Asalin koyarwar Annabi Isa an gurɓata ta, ba yadda take ba ake ba su, an ba su ta a gurɓace a gungunce, su kuma sun ɗauka lokacin zuciyarsu tana empty. To yanzu yadda kai ya waye ga ci gaban ilimi, ya kamata dan adam ya saurari wannan tashar, ya saurari wannan tashar, sai ya hada ya ga wace tasha ce take ba shi labarai na gaskiya, wace ce take ba shi labarai na bogi, dan ya watsar da ita. Allah shirye da mu. Dan haka za su ce walakin matatahum wa abahum hatta nasu zikra fa kanu qauman buza. Wato walakin matatahum, ya Ubangiji ka dan jiyar da su daɗi ne a rayuwarsu, wa abahum su da mahaifansu, hatta nasu zikra har suka manta da hukunce hukuncenka, wa kanu qauman bura, suka kasance mutane halakakku. Da haka faqad kazzabukum bima taquluna, sai Ubangiji ta'ala ya kalli su waɗanda suka bauta wa annabawan nan, ko suka bauta wa waliyai, ko suka bauta mala'iku, su ce a ce da su faqad kazzabukum bima taquluna. To a yau waɗanda kuke bautawa sun kareta ku game da abin da kuke faɗa. Annabi Isa ya kareta ku, ku ƴan mutan, kuma Qurayshawa mala'iku sun kareta ku, kuma Yahudu wato Uzairu ya kareta ku, kuma masu bautar waliyai ko salihan bayi duk sun kareta ku yau. Faqad kazzabukum bima taquluna, sun kareta ku game da abin da kuke jingina musu, sun ce su ba su suka sa ku ba. Fama tastati'una sarfan, ayyuku ba ku da ikon kautar da azabar Allah ga barin ku, wala nasran, ba ku da ikon taimakekeniya wa juna, kare wa juna azabar Allah. Wa man yazlim minkum nuzuqihu azaban kabira, duk wanda ya zalunci a cikin ku za mu dandana masa azaba mai girman gaske. Sai Allah ce
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Mun fassara ta, sai gaba kenan.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu taɓa turo da manzanni ba kafin ka, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face sai suna cin abinci irin yadda kai ma kake ɗin nan, wa yamshuna fil aswaq, sannan kuma suna tafiya kasuwanni dan saboda bukatunsu. Ma'ana da suke aibata ka da cewa mali hazar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, wannan aibatawar ta shafi dukkan annabawa kenan, don ba kai ne farau ba, su ma suna zuwa kasuwa don bukatunsu. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, Allah ce mun sanya sashin ku ya zanto fitina ga sashi, wato mun sanya kafirai su zanto fitina ga mummunai. Ka riƙe imanin ka su musguna maka, su cutar da kai, su faɗa ma bakar magana irin yadda aka faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan. Bai tsaya nan ba fa sai ce me kasiran, tabbas sai an jarrabe ku cikin dukiyarku da kawunanku, sannan sai kun rinka jin waɗansu miyagun maganganu daga waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, su ne Yahudu da Nasara, su riƙa kushe addinin ku, suna faɗa muku bakar magana irin yadda aka rinka faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam bakar magana. Wa min allazina ashraku, haka za ku riƙa jin miyagun maganganu daga waɗanda suke yin shirka, su ne mushrikai, za ku rinka jin azan kasira, cutaswa mai yawan gaske. Sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. In har za ku yi haƙuri Ku kiyaye dokar Allah, cutaswar kar ta dame ku, zagin da habaicin da bakar magana duk kare dame ku. Fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura da ke nuna himmar dan adam, wanda su ne sinadarin shiga aljanna din. A jarrabe ka ga jure shine abin da zaka shiga aljanna da shi. Shine Allah ce waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, mun sanya sashin ku ya zanto fitina ga sashi. A tasbirun, shin za ku yi haƙuri? Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya kasance basiran, wato mai ganin duk abin da ke gudana a sararin duniya. Sai ce
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa fatan gamuwa da mu a gobe kiyama, kafirai kenan masu karanta tashin kiyama, suka rinka cewa laula unzila alaina mala'ikatu, shin wai dan me ba a turo mana da mala'iku ba? Abin nufi a turo annabi ya zanto mala'ika. Aw nara rabbana, ko Ubangiji ya fito sarari mu gan shi. Ta'annuti kenan da jin isa da bunƙasa. Laqad istakbaru fi anfusihim, Allah ce hakika sun yi matuƙar girman kai ga kawunansu, wa atau kuma sun ƙetare iyaka, utuwan kabira, ƙetare iyaka mai girman gaske. Amma da ke Ubangiji ta'ala mai juriya ne, ya ƙyale su, wato ba wai dan ya manta da su ba, ba dan sun gagare shi ba. Abinda annabi ke cewa Ubangiji ta'ala la yumli lizzalimi hatta idza akazahu lam yuflitu. Ubangiji yana yin shiru ya ƙyale azzalimi ta zaluncin sa, lokacin da zai danke shi to ba zai taba kubuce masa ba. Ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Da kafin kiftawar ido, kafin kiftawa da bismillah da Bahaushe ke cewa, labari ka zai ga ya sha bamban, kuma al'amarin ya zama wani abu ake daban. Shi yasa Allah ke ƙyale su ba da sun gagare shi ba. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Wato Ubangiji ta'ala in ya tashi dankar al'ummar da suka kafirce masa, suka zama sun yi zalunci, damkar da yake musu mai tsanani ce. Wato kamar Allah na ƙyale su suna ƙara lodar zunubi a kansu. Jinkirin ba alkhairi ne a gare su ba, amma su ba sa ganewa. Sallatin.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Yawma yarawna almala'ikata, ranan da za su ga mala'iku ita ce ranan tashin kiyama. La bushra, babu bishara, ba farin ciki da albishir, yawma izin a wannan yini, lil mujrimina, ga kafirai. Wa yaquluna hijran mahjura. Alhijru wato shine kamar nesanta bayan nesanta, kamar suna nufin Allah tsare mu, Allah shi kiyaye mu, bayan sun ga azaba kenan. Suna cewa Allah tsare mu shiga azaba, shine alhijru. Shi alhijru yana da ma'anoni cikin Alqur'ani mai girma, yana zuwa da ma'anar tunani ko hankali. Wal fajr wa layalin ashr wa shafa'i wal watr wal layli idza yasr, hal fi zalika qasamun lizi Hijr, yani lizi aql, al aqlu kenan, al Hijr kenan. Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr, wato Hijr abin da yake na haramun, an tsare shi ba za ka same shi ba, an gane ko? Sannan alhijr yana zuwa da ma'anan masakin samud, wato wuraren zaman mutanen Annabi Salihu, kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Wato alhijr a nan gurin wurin zaman su kenan. Sannan alhijr nan gurin kamar suna nufin a tsare su daga wannan azaba bayan sun ganta, shine wa yaquluna hijran mahjura. Sai Allah ce wa qadimna.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin, Ubangiji ce za mu gabatar da abin da suka aiwatar na aiki, faja'alnahu, sai mu sanya shi ya zanto haba'an, tamfar kura, mansuran, mai daidaituwa. Asalin haba a larabci, yayin da kake cikin ɗaki mai duhu sai ka ɗan buɗe window, ba kana hango waje ba, za ka ga wato hasken waje. Wajen lokacin da kake kallon waje za ka riƙa ganin waɗansu kura ƙanana waɗanda suke Wato hannu ba zai iya kama su ba. Kila in ba irin wannan yanayin ba ma ba za su gani da ido ba. Dole sai dai ka yi amfani da wato na'urar ganin ƙananan al'amura kafin ka gan shi. To irin wannan shine haba, kaga wani abu mara amfani. Duk aikin da suka yi na sadar da zumunci da ciyar da miskini da taimakon gajiyayyu, tunda ba su da imani sai Allah ya juyar da shi ya zanto haba'an, kura, mansuran, abin ɗaiɗaitawa mara amfani, an watsar da shi. Haka Ubangiji ta Allah ce. Sai kome ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran. Amma yan aljanna yawma idhin, a wannan rana, khairun mustaqarran, su ne suka fi alkhairin matabbaci, wa ahsanu maqila, sannan su ne suka fi kyawun wurin hutu na rana. Domin almakil yani makanul qailula, wurin da kake kwanta kai barcin rana shi da ake kira makil a larabci. To yan aljanna su suka fi kyawun wurin hutu da ake na rana, sannan kuma su suka fi kyawun matabbaci. To cewa su suka fi kyawu shine suke cewa yanzu wannan na nuna su yan wuta suna da mai kyau kenan, yan aljanna dai nasu yafi na yan wuta kyau kenan. Domin siga ta af'alu tafdil mai yiwa tuhi ila hadal ma'ana, za ta iya bayar da wannan ma'anar. To shine aka ce wannan bin bab wato kawo af'al tafdil, amma ba a nufin at-tarf al-akhar fihi shay, tarf al-akhar laysa fihi shay. Ba wai an fadla yan wuta ne a yan aljanna kan yan wuta ba, cewa su yan aljanna wurin su yafi kyau, waɗancan kuma nasu mai kyau, ba haka ake nufi ba. San sam yan wuta suna cikin kaskanci ne, wurin da suke ciki ba mai kyau ba ne ba. Yan aljanna ko kololuwan daraja kenan, shine khairu mustaqarrin wa ahsanu maqila. Sai ce
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u, duk ranar tashin kiyama kenan, ranar da sama za ta tsatsage, bil ghamami, wato a ga wani girgije kuma ya taho, an gane ko? Wa nuzila al mala'ikatu, kuma a saukar da mala'iku a wannan rana tanzilan, matuƙar saukarwa. Mala'iku za su zo masu tarin yawa sahu sahu, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wato wannan ranan kenan. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Wato ita ce ranar tashin kiyama kenan. Tsari zai canja, sama du'a tsatsaga ta, mala'iku kuma su sauko, za su zo sahu sahu, nuzulul mala'ikatu tanzila. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. Abin nufi al-mulku al-haqqu yawma idhin lirrahman, mulkin gaske a wannan ranar ya tabbata ga Allah shi kadai. Duk mulkin da ke gidan duniya ba na gaske ba ne ba, gasken gaske din, saboda da babu kuma za a zo a rasa shi. A rantsar da kai yau, wata rana kuma a zo a cire ka. Wanda ya kira ka ya rantsar da kai kuma shine ɗauko takarda ba kai ce ya kore ka. Mulkin Allah kuma shine cikakken mulki wanda ba a yi masa juyin mulki, ba a kuma barazana gare shi, ba ya da opposition, balantana lallace su ta hanyar manufa ta siyasa. Al-mulku yawma iznil haqqu lirrahman, mulkin gaske a wannan rana ya tabbata ga Allah. Wa kana yawman alal kafirina asira, rana ce mai tsanani akan kafirai ita ranar tashin kiyama.
يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranan da azzalimi, abin da ake nufi da azzalimi a nan kafiri, dan zalunci iri biyu ne, babban zalunci da ƙarami. Babban zalunci shine kafirci, ɗaukan haƙƙin Allah ka baiwa wani wanda ba Allah ba, wannan shine ƙarshen zalunci. Da haka Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne tatattun azzalumai. Ƙaramin zalunci kuma shine ayyukan sabo, kamar zina, kamar shan giya, kamar caca. Mai shi baka cewa ya kafirta, amma dai yana abin da yake ana ji masa tsoron fushin Allah. In ba Allah ya ga damar yi masa rahama ba, lalle sai ya shiga wuta an yi masa azaba gwargwadon laifinsa kafin a cire shi akai aljanna. To a nan gurin azzalimi ana nufin wanda ya kafirta. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranan da kafiri zai Ji dan yatsansa saboda nadama. Ya kulu, yana cewa ya laitani, ya kaitona, ittakhadtu ma'ar rasul sabila, ina ma a ce na riki tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce na bi shiriyarsa. Ya wailata, ya kaitona, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma a ce ban riki wani ba a matsayin badadi na, a matsayin abin kaunata na ƙarshe. Wato ya riki wani manzon Allah kenan. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa dukkan kofofin shiga aljanna a kulle suke rikif, sai ƙofa ɗaya, ita ce ƙofar manzon Allah. Wanda duk ya bi zai shiga, wanda duk ya ce shine ƙofar aljanna ka bi shi ba manzon Allah ba, to ka bata kanka lokaci, kowane ne kuwa. Saboda haka ƙofa ɗaya ɗayan ƙofa shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yaki. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ce ba zai so aljanna ba? Annabi ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya man da'a ya bi sunna ta sau da kafa zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ko ya kama kame bai bi sunna ta ba to yaki kenan. Yasa duk wanda zai kama hannunka ya baka wani abun shiriya, to ya dora ka kan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk shiriya in ba ta manzon Allah bace ba sunanta shiriya ba. Qul innal huda hudallah, qul inna hudallahi huwal huda. Haka Qur'ani ce innal huda hudallahi. Kaga wannan ta'abirin daban. Qul inna hudallahi huwal huda, ta'abiri kuma daban kenan. Duk dan ya ba da ma'ana guda ɗaya, dan a dunkule a cure maka shiriya cewa ita ce shiriyar Allah. Shiriyar Allah ko manzansa na ƙarshe da ya turo manzan Allah da ya turo shi, ko Abubakar ba a sa shi bai zanto mataimaki na wannan ya riƙi rabin annabta wanda ya riƙe rabi, a'a, sai dai ya ba da imani da shi, shi ma ya bi shi. To ballantana kuma wani wanda zai goyo bayan Abubakar. An gane ko? Zai rinka kai tan ina ma a ce na ina ma ban riki wani ba, laqad adallani an zikri, wani ɗin nan da na riƙa ina tsammanin zai kada tafarkin shari'a, hakika ya kautar da ni, ya batar da ni gabarin zikiri, ya batar da ni gabarin shiriyar manzon Allah, ya kautar da ni daga tsarin Qur'ani da hadisi. Ba da izja'ani, bayan ko ga zikirin ya zo mun, bayan Qur'anin ya zo mun, na karanta na fahimta. Wa kana shaytanu lil insani khazula. Ka san akwai masu salo na halakar da mutane, sai ka karanta aya ka fahimce ta, wai sai su ce to wannan zahiri ka fahimta, ita ayar kuma tana da baɗini. Ka ji dan girman Allah, wai ayar wai tana da baɗini, yanzu kai zahiri ka fahimta. To wannan farkon wanda suka fara wannan a duniya su ne zahiri, su ne yan batiniya, waɗansu tawaga ne daga cikin Shi'a, su suka fara sunnanta wannan mummunan sunnar. Dukkan wata ta aya ta Alqur'ani sai ce tana da zahiri tana da batini. To kuma inda ma barnar take sai su ce wai zahiru halil awam wa batinu halil khawas, wai su zahirin Qur'ani wannan na gama garin mutane ne, su ne Allah zai ce la taqrabu zina, su fahimci an ce kar ku yi zina. Su ne Allah zai ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan, bautar gunki da caca da duba da shan giya duk barna ce, su fahimci cewa an hana su waɗannan ababa. Su wato gama garin mutane haka suke fahimta, amma su khawas ke bantattu suna da wani abin da suke fahimta daga ƙasa wanda kai baka fahimta. Da haka sa iya yin zina sai ka ce dan me kai zina, sai ce wannan zahirin aya ne hana zina, amma batinin ta bai hana ba, kuma batinin ta namu ne, mu ne ahlul khawas. Haka duk suke cewa, ko su ce zahiri da batini, ko su ce da shari'a da hakika. To duk wani salo ne na bata, sai sufaye suka yi taraf da wannan akida suka sa a cikin tafarkin sufanci. Shi yasa har gobe sufanci ko na Tijaniya ko na Kadiriya ko na wane ne suna barna da yawa da wannan akida, cewa akwai shari'a akwai hakika, ash-shari'atu lil awam wal haqiqatu lil khawas. Ita shari'a shine umarni da hani na cikin Qur'ani da hadisi, wannan na gama garin mutane ne. Wancan kuma hakika kuma ta khawas ne. Wai idan mutum ya shiga cikin hakika zai iya bauta komai kuma duk ɗaya ne, kai ne kake ganin cewa yayi kuskure. Da abin da ɗaya daga cikin su yake cewa, wai wata rana zan gani na je coci, wata rana in ganni a masallaci, wata rana in bauta gumaka, wata rana in bauta Allah shi kadai, wata rana in yi dawafi ga Ka'aba. Yace ko da kana ganin hakan da nake yi barna ne a shari'ance, to wannan shine tauhidi a hakikance. An gane ko? Wai wa in kuntu fi hukumin shari'ati asiya fa inni fi hukumil haqiqati ta'i'a. In kana ganin a shari'a kuskure ne, to a hakika daidai ne. To wannan barna ce mai tarin yawa. Kaga duk wanda ya kawo maka shari'a da hakika ya ware maka, Sai ka ce to dan Allah tsakanin hakika da shari'a wa aka bawa manzon Allah? Wanne manzon Allah yayi? Ni da kai mu zuba, kai ka ce akwai hakika da shari'a, ni kuma na ce shari'a kadai na sani, kai ka ce akwai hakika, ni ƙyale ne in bi shari'a. Mu zuba ni da kai wa aka baiwa manzon Allah, hakika aka bashi ko shari'a? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa in zalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Hadha basairu lin-nas, basair lin-nas wa hudan wa rahma. An dora annabi ne kan shari'a ba kan hakika ba. To kai kuma nemo mana hakika cikin Qur'ani mu gani. Yanzu mu mun samu aya ɗaya ta me, kuma akwai su da yawa, amma shi ya kawo ɗaya ta hakika. Mun samu aya ɗaya ta zahiri, shi ya kawo ɗaya wadda suke abu baɗini. Wai kawai sai mutum ya zo yana wani salon magana, wai akwai baɗini akwai zahiri, shi baɗinin sai ka bi malamai, sai ka yi ladabi, sai ka cire takalma, sai malami ya kurkure ruwa ya baka kashi, sai ka wani ladabi na shirme. Wannan duk damfara ce, wallahi ba addini ba ne, wallahi wannan ba addini ba ne ba. Suna cutar da addini sama da amfanar da shi. Masu irin wannan aqidar suna cutar da addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta Qur'ani, sahabi ya je ya aiki da shi kafin ma tambaye manzon Allah. Wani sai ya fahimci ba daidai bai zo sai annabi ya gyara masa. Lokacin da aka ce wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad, sai wani ya samu farin zare da bakin zare ya ta cin abincin sa, baya jina sahur sai ya gane wannan fari ne wannan baki ne. Bayan shuɗewar zamani ya zo faɗa annabi, annabi ce ai abin da ake nufi da farin zare alfijir da yake to, bakin zare ragowar dare. Bai ce masa rama azumin baya ba, daga lokacin da aka gyara ya ci gaba da daidai. To kai kuma ka ce wa sai an mu mutane sai an yi kaza, wai sun faɗa mutane abin nan din. Yanzu idan ka ɗauki Qur'ani, kaga zaka ɗauki Sahih Bukhari, akwai chapter guda da ke kira Kitabut Tafsir, hadisi ne na manzon Allah da suka fassara ayoyi. Idan ka ɗauki Muslim, akwai kuma ɓangaren Kitabut Tafsir, hadisai ne na manzon Allah da suka fassara ayoyi. Daga nan idan ka ɗauki Nasa'i, yana da Kitabut Tafsir nashi, tafsirin Nasa'i, hadisai ne na manzon Allah da suka fassara ayoyi. To daga nan gurin ka ɗauki littafin Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an na Ibn Jarir At-Tabari, wanda ake kiransa Sheikhul Mufassirina, ya mutu shekara ta 310 ko wani abu makamancin haka. Ya tara hadisai da suka fassara ayoyi da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. Sai kuma ka ɗauki Ibn Kasir. In wannan kawai ka tsaya a kansu zaka fahimci me Allah yake so da kai. To amma wai duk sai ka ƙyale Bukhari, ka ƙyale Muslim, ka ƙyale Tirmidhi, ka ƙyale Nasa'i, ka ƙyale Muwatta na Imam Malik, ka koma ka rufe idan ka kai ma dindimi, wai wani ka rintse hannu wai baka batini ko baka hakika. Dan Allah wai sai kai haka, wai sai ka je ka kwanta wai sai ya baka batini. Wallahi duk wannan damfara ce ta addini, baya da asali da addinin musulunci. Addinin musulunci Qur'ani, hadisi. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bain ra'yi faqihi. Ilimi shine Allah ya ce, annabi ya ce. In kaga sun yi kwana da kai zuwa wani wuri daban, Qur'ani ya gagare su ne. Abinda Umar ya faɗa kenan tun da can, ya ce a ayatuhumun nususu an yahfazuha faqalu bir ra'yi fadallu wa adallu. Nassin Qur'ani yafi ƙarfin su haddace shi, hadisi yafi ƙarfin su su haddace shi, kuma suna son sai sun yi malanta, da haka sai suka samo tatsuniyoyi suka batar da mutane da wannan. In ba tsoro ba zuba Qur'ani mana. To cikin su ba wanda ya kula da Alqur'ani. Yanzu kawai mutum zai dan rabe ni da Alqur'ani, ya san kwakwalwar dan karni na 20 da muke ciki yanzu ba zai karɓi tatsuniya ba sai Qur'ani. Duk matashi da ya kai shekara 15 ya fi ƙarfin kai masa wayo yanzu, so yake ji ka ja aya ka ja hadisi. To saboda haka sai suka samu kansu cikin matsatsin da babu yadda suka iya, dole a koma Qur'anin, amma an baro abin nan tun ranar tuya an manta da albasa. Ma'ana tun da ƙarfi a jika, tun da dadewa ba mutum bai bautu akan Alqur'anin ba, sai yanzu ƙalubale ya sami shi an ce kawo aya kawo hadisi. Kaga sabon aiki kenan. To wani kuma duk da haka wai yana so bayan kun fahimci Qur'ani da hadisi ku koma baya ba ku batini ya ba ku hakika. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, haka zai ce wa kana shaytanu lil insani khazula. Shaytan ya kasance khazulan, wato mai kunyataswa ko mai tabarwa lil insani ga dukkan dan adam din da ya masa biyayya. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
وإثما مبينا.